Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh. Barka ku da kasancewa tare da masu bibiyan mu da sauran mu, muna muku fatan alheri. Yau muna ɗauke da wani sabon labari. Wannan labari da muke ɗauke da shi, wani zantawa da shugaban 'yan tawayen FPL sun kai na cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta soji ta aiki da tawaga ta musamman domin tattaunawa da waɗannan ƙungiya ta 'yan tawaye. Inda saƙon da sun ke gwamnatin ya aika zuwa ga wannan ƙungiya ta 'yan tawaye na cewa su ajiye makamai domin a dama da su. Za ku ji dai, ba za mu cika kura dogon surutu ba, waƙa ga bakin mai ita ta daɗi. Ɗaya ga daga cikin jigogi waɗanda suke daga cikin maye-mayen jigogi na wannan ƙungiya ta FPL wadda take adawa da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar, yadda ya ba mu amsar dangance da saƙon da gwamnatin jamhuriyar Nijar ya aiki na wasu laciji ne da suka zo domin su ga an sasanta rikicin da ya shafi wannan 'yan tawaye da kuma gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar. Daga cikin dokokin da aza musu na cewa shi babu ajanda ta sakin hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum dangance da sharuɗan da ya aza su, kuma suka ce wasu amince da wannan ba. Amma ku jiya ga bakin shi ba ga bakina ba. Ina buƙatar wannan bidiyo kuma sharing da liking. Na muku fata ku rubuta mana kuma ra'ayoyinku ƙasan comment domin ku ba mu ku yi mana tambayoyi kuma ku ba mu wasu shawarwari dangance da wannan dambarwa da ake yi. Wani ra'ayi kuke da shi? Mu dai muna fatan wannan sasanta da ake nan gayi ya kamata a cimma matsaya, a sami sulhu, a samu zaman lahiya ta ɓangarorin guda biyu gabaki ɗaya. Muna muku fata alheri. Wannan bidiyo ya buƙatar ku min sharing da liking. Idan kuma kasancewa ka farko shigar ka wannan tasha ta mu Media TV, ka danna mana subscribe, ka like, ka share. Mun gode da ku.
To ita dai tawagar da ta zo, da yake ban da adadi tabbatacce wanda na lissafa ga shi gare ni, suna da ɗan dama insha Allahu. Kuma tawaga ce ta lacizawa ce na Tubawa. Akwai maye-maye dai cikin ita ɓangaren Tubawa da sun ka shigo cikin wannan tafiya. To na farko dai sun yi maganganun biskan saƙo wanda sun ka nuna shi ya ba su na mu dawo a yi aiki tare. Ya nuna mana cewa da akwai ƙarshen duniya kamar yadda ya saba yana irin ƙasar Faransa da Amerika da sauransu da ke neman su sa tashin hankali cikin ƙasa. Kenan gudun kar su tai su koma bayan mu sai unhwani da mu don a yi tarwatsa ƙasar Nijar. Mu ko alhali ba haka ne tsarin tahiyar mu ba. To saƙon da ya ba su ya nuna musu cewa idan ƙungiyar mu tana shirye ta zo, duk abin da muke buƙata shi zai iya yi mana. Sai dai banda abu biyu, cewa da ya saki Bazoum ko kuma mu kawo magana abin da danganci kujerar shi ta milki. Ba su tsawaita mana magana ba, sai dai akwai maganganun da ba su iya furta mana gaban ido ba saboda akwai al'umma, tun da kusan bureau politique mu da kowa yana nan, da abin da danganci harkar mu ta ɓangaren ƙungiyar mu wajen soje su ma duka kowa yana nan. To mu amsa da mun ka ba su, mun nuna musu cewa ita lahiya ta kowa ce kuma kowa yana buƙatar lahiya cikin ƙasar shi. Amma idan shi Tchiani suna son mu zo mu zauna a tattauna, to mun sharaɗin da ɗaya muka shinkiɗa muka ba tsoyi, muka je muka ce musu su je, mun amince da tattaunawa, amma sai dai wata ƙasa ta shiga tsakaninmu. Ko wannan ƙasa da muka nema ta shiga tsakanin muka ce banda Mali, banda Burkina. Kenan duk ƙasar da sun kaga ta cancanta za su iya neman ta ta shiga tsakaninmu. Mu muna shirye domin mu je a zauna a yi duk abin da ya kamata a yi domin zaman lafiyar ƙasarmu. To a taƙaice dai mun saƙon da mun ka ba su.